Turƙashi, reshe ya juye da mujiya bayan da aka ƙwamushe maƙocin mutumin da aka kashe masa iyalansa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa masana'antar TikTok ta rikice bayan da a yanzu dai musamman ma 'yan masana'antar TikTok sun fito sun ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suka tofa albarkacin bakinsu bayan da hukumar 'yan sanda ta ƙwamushe maƙocin mutumin da aka yi wa, ko kuma dai mu ce maƙocin mutumin da aka kashe masa iyalansa, wato Malam Haruna. A yanzu dai reshe ya riga da ya juya da mujiya bayan da aka ƙwamushe shi, inda bakinsa ne ya ja masa. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon 'yan masana'antar TikTok yadda suka fito kwansu da ƙwarƙwatarsu, inda suke tofa albarkacin bakinsu. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wato abin mamaki, ƙorafi muka iya, ba mu iya godiyar Allah ba. Wannan shine bidiyo da nake tunanin Allah da shine bidiyo na ƙarshe da zan yi akan wannan ƙadiyya ta kisan wayannan bayan Allah da aka yi. Musamman mu al'ummar mu ta arewa, babu abin da muka fi ƙwarewa akai sama da ƙorafin cewa an tauye ta gu kaza, an gaza ta gu kaza. Iya gazawa ita ce abar da muke iya nuna wa al'umma ita, amma bajinta, gwaninta, taimako ba mu iya fito da shi fili ba. A wannan kes ɗin, mutanen da ya kamata bayan an gode wa Allah bisa tonuwar asirin waɗannan mutanen, mutane na biyu da ya kamata a gode wa shine shugaban 'yan sanda na jihar Kano, wato CP Bakori, da kuma intelligent jami'ansa da suka yi tsayin daka wajen a tsakanin 24 hours sai da suka zakulo waɗanda suka aikata wannan zunubin, suka kama su, kuma suka amsa laifinsu, kuma har suka faɗi ga yadda aka yi kisan. To a nan gurin dole ka gode wa jami'an tsaron 'yan sanda, domin gode musu ba su ka gode ba, Allah ka gode wa. Amma da yau gazawa suka yi, da tuni ta ko ina yanzu ana tsitsi tsitsi 'yan sanda sun kasa. Ya kamata jama'a mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana kafin kuma mu gode wa azaba ta sa. Jami'an 'yan sanda sun yi ƙoƙari mutuka, amma haka aka samu wannan ɗan iskan mutumin banza makaryacin wofi, wai ya fito yake da awa cewa wai su suka kama waɗanda suka yi kisa, ba wai 'yan sanda ba. Ƙoƙari ake credit ɗin ma na 'yan sandan a ɗauke shi, a nuna wai 'yan sandan gazawa kirikiri. Baka tsoron Allah subhanahu wataala? Ku duba wannan hoton. Wannan hoton fa hoton Umar ɗin ne fa aka yi jana'iza ta mutuwar wannan baiwar Allah da shi. Shi kuma wannan makaryacin ya ce ba 'yan sanda ba ne, su ne suka gan sun hauro suka kame su. To wannan zance za a kama? Mahaifin wannan yaron ya yi bayanin bayan kisan ma mahaifiyarsa ta ce sun yi magana bayan yin wannan kisan, ya ma je gida gurinta. 'Yan unguwa, jama'a, 'yan unguwa sun tabbatar da Umar ɗin nan ma aka yi jana'iza. 'Yan sanda sun faɗi ta yadda suka kama, cewar sun je sun yi bincike daga bisani har gidan suka yi suka kama yaron da wayar. Wanda yake kowa ya san abin da ya faru kenan, amma wai a samu 'yan unguwa malalata. Shi yasa wannan unguwar ba unguwar zama bace wallahi. A samu 'yan unguwa su fito suna kare zunubin. Da yawa abin da yake faruwa ko ga harkar ta'addancin nan tana tabarin ƙasa, wallahi tallahi haɗin bakin 'yan unguwa ne. Saboda me? Mutane yanzu sun koyi ɓoye masu laifi. Duk lokacin da aka ce mai laifi ne, maimakon a ba hukuma goyon baya na a fito da shi, sai su bar shi a cikin ransa. Abin da yasa har yanzu harkar kidnapping, banditry da komai ta yawa a gari kenan, saboda munafuncin wasu daga cikin 'yan unguwa. A wannan kadiyar dole mu girmama, mu sara muku 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin mai girma CP Bakori da dukkanin intelligent jami'ai da suka yi wannan al'amari. Kuma jama'a, ya kamata mu fito mu yaba musu, domin yaba musu ƙwararra gwiwa su ne. Kamar yadda kullum ake iya korafi a lokacin da aka samu wani naƙasu ko kasawa 'yan sanda, to ya zama dole a fito. Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya gaggauta kiran waɗannan jaruman zakakuran ma'aikatan, ya ba su wata lamba ta girma wacce a ransu za su ji cewa sun yi aiki kaza, an yaba musu, a ba su wani anini na girma, a girmama su. Domin ƙasashen waje abin da yasa za ka ga ma'aikatan suna da zeal da himma ta aiki kenan, saboda kowa ya san in yayi ƙwazo zai ga ƙwazo. Amma a yi wannan ƙwazon ya tafi a aikin banza, wallahi tallahi sarewar tsaro ce, sacewar gwiwa tsaro ce. Sannan daga ƙarshe muna godiya ga al'umma waɗanda suke ta tura kuɗaɗe saboda Allah. Ka san wanda ya tura kuɗi saboda Allah shiru yake a bakin sa, ya koma gefe ya ta gode saboda yayi ne dan Allah. Domin shi wannan mutumin ba fitowa ya ce yana neman taimakon kuɗi ba. Abin da ake haɗa masa na daga kuɗi wani abu ne wanda yake ake masa bisa tausayawa na ganin raɗaɗin ga abu kaza ya faru. Ko nawa zaka ba wannan bawan Allah, ba za ka cire masa takaici da baƙin ciki har tsawon rayuwarsa ba na wannan abin da ɗafa ba ɗaya ba, ba biyu ba, har shida. Da wannan bawan Allah zai ƙara sai rayuwarsa ne cikin kunci da tunanin a irin ta'addancin da aka yi masa na zalunci.
Saboda haka waɗanda suka bayar dan Allah, Allah ya sa su ɗauka. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri waɗanda kuka bayar dan Allah dan Annabi. Allah Ubangiji ya sa ku ɗauka aljanna. Yau wannan shine magana ta gaskiya. Da ƙarshe muna ƙara sara hukumar 'yan sanda, Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Daga ƙarshe su kuma waɗanda suka kisan nan muna cewa Allah ya tsine muku albarka. Idan kun mutu an kashe ku an muku hukuncin kisa kun tafi lahira, Allah ya ninka muku azaba ta du, Allah ya ɗora muku bala'i ya muku wajen zama guri ɗaya da Fir'auna. Allah Ubangiji ya kai ku gurin wannan hurumin, Allah ya tsine muku albarka.
Allah sarki Dota, wallahi na gani a TikTok Dota ana ta posting. Ana ta posting an yi rasuwa Dota, to murya na ya toshe. Ko na zo na yi bayani ba ji za a yi ba, murya na ya toshe. Ni ba mura ne yake damuna ba, alaji ne yake damuna. Kuma na sha magani murya bata buɗe ba, sai na ce man bar ma Allah ikonsa. Ranar da na ji sauƙi shikenan. Dota, Ubangiji Allah ya ƙara haƙuri. Wallahi na gani ana ta posting bayar da zan yi. Ubangiji Allah ya ba mu shugabannin mu daman ɗaukar doka ga wurin wanda ya zalunce mu. Ko da yake masu ba fita hakin mu suka yi ba, bar na su ɗauki doka a gurin wanda ya zalunce mu, sai dai mu bar ma Allah Ubangiji ya san yadda zai yi da mu. Kana cikin gida kana zaune, kana yawo a titi baka tsira ba, kana gudun mutane, kana gudun azzalumai, kana bakin hanya za ka yi tafiya gaban kana faɗuwa zai tare ka, kana cikin ɗakin gama wai a biyo ka a cikin har cikin gida. Ya Ubangiji ya tsare mu da wannan zamani. Allah Ubangiji ya tsare mu da wannan tashin hankali. Dota, magana na a tsakaice ba yadda zan yi, bayar da zan yi sai haƙuri. A titi kana tafiya da mota kana gaban kana faɗuwa, wa zai tare ni? A bakin hanya kana tafiya an kai dare kana tunanin wa zan gani a lungu, a cikin ɗakin kama ya ba tsaro, sai dai tsaron Ubangiji. Mutum ɗaya in ka rasa mai mutu aka maka rasuwa ɗaya kamar za ka yi wa kakanka kamar zai tuɓe. Ina mutum da ya rasa mutum bakwai shi kuma ya zai a cikin zuciyarsa? Bawan Allah, Allah ya yafa ma zuciyarka ruwan sanyi. Allah ya baka haƙuri mutanen da ka rasa. Muna maka ta'aziyya. Yau da a ce a Kano nake ummi, na rantsi Allah sai na je gurin bawan Allah nan. Na rasa na ga ya zai yi. Na rasa na in mishi gaisuwa, in mishi ban baki, in kalli fuskar bawan Allah nan. Ubangiji Allah ya wanke ka. Allah ya wanke maka zuciyarka abin da ka rasa. Ba tashin hankali ne. Mutum ɗaya ma ka rasa hankali na kamar zai tuɓe. Ina ɗaya, biyu, uku, huɗu, wai har bakwai. Bawan Allah, Ubangiji Allah ya baka haƙuri. Mijin wannan baiwa Allah ya Ubangiji ya baka haƙuri. Dota, magana ta tsakaice bayar da za a yi rayuwar duniya. Kana cikin gida na tashin hankali. Ya Allah ka shiga tsakanin nagartar mugu. Ya Allah ka shiga tsakanin matashin hankali. Kai jama'a, mugu bai ba. Ubangiji ya kare mu da sharrin masu sharri. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To ta Allah ba mu alkhairi. Murya na tushe ba yadda zan yi, magana ta a yanke nake, shi yasa na bige da rawa. Kana rawan ma hankalinka na wani guri, yayin uwanka suka cika. Kai.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wasu 'yan masana'antar TikTok suka fito suke miƙa ta'aziyarsu ga iyalan, ko kuma dai in ce mutumin da aka kashe masa iyalansa gaba ɗaya. Wasu kuma suke magana akan maƙocinsa da aka ƙwamushe shi inda bakinsa ne ya ja masa. Inda dai ya faɗi wasu kalamai game da 'yan unguwa, inda su kuma dai hukumar 'yan sanda suka ji wannan, inda suka yi ƙoƙari suka kama shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,